Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Fa fi sunani an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في مجلس واحد أكثر من 100 مرة: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. وقد قيل: التائب عن الذنب كمن لا ذنب له. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yayin uwa, hakika sabo babban shu'umanci ne, babban musiba ce da bala'i da alaƙaƙai da abin da ke hana mutum gaba ya hana shi baya, gaba ta fuskar rayuwa, gaba ta fuskar addini, ya hana maka kaiwa ga gaci, ya hana maka samun dukkanin dangin biyan buƙata, ya dode maka ƙwaƙwalwa, ya toshe maka basira, ya hana maka nasibin rayuwa, kuma ya hana maka samun haske da natsuwar zuciya. Zunubi hakika cuta ce gagara magani, wanda ba ta da wani magani face tuba zuwa ga Allah, face kuɓuta daga dukkanin ayyukan sabo, da wanke jiki da zuciya daga dukkanin dauɗa da annakiya ta saba wa Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar tuba zuwa gare shi. Hakika zunubi yana hana arziki, hakika zunubi yana toshe basira, hakika zunubi yana hana jin daɗin rayuwa, hakika zunubi yana zamewa mutum shu'umanci, ya daƙile masa rayuwarsa, ya tauye masa al'amuransa, ya hana masa samun sukuni da natsuwa a cikin zuciyarsa, kai ya rasa sanin ina ya fito ina ya dosa. Kai hatta zunubi yana sa wa mutum ya kasa samun gamsasshiyar lafiya a jiki, ballantana kuma natsuwar zuciya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ta nuna mana cewa ayyukan da'a suke sanya natsuwa, suke sanya albarkar rayuwa, suke sanya samun haske a cikin rayuwa, suke sanya kwanciyar hankali, suke sanya zaman lafiya, suke sanya cin arzikin Allah ta sama da ta ƙasa. Ubangiji ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da a ce mutane za su tsaya akan tafarkin da muka dora su, da mun shayar da su ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da a ce dukkanin mutanen wani gari za su yi imani su kiyaye dokokin Allah, Ubangiji ya ce da sai mun buɗe musu albarkatun sama, da sai mun buɗe musu albarkatun ƙasa. Amma matsalar shine sun ƙaryata Allah, sun kafirce masa, suna ta aika ta sabo, sakamakon haka Allah yake kama su da shi'umancin laifuffukan su. Walaula qaryatun kanat amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Ubangiji ya ce ina ma dai a ce mutanen kowane gari za su yi imani irin yadda mutanen Annabi Yunus suka yi, suka haɗe kai baki ɗayansu suka tuba ga Allah, suka miƙa wuya zuwa gare shi. Ubangiji ya ce dukkan wata matsalar rayuwar duniya sai da muka ɗauke musu. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki yawa Yahudawa da Nasara ta yi na imani don su ci albarkacin Allah, su ci albarkacin rayuwa, su samu nutsuwa, su samu kwanciyar hankali. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Ubangiji ya ce da a ce Yahudu da Nasara za su riƙe attaura riko na hannu bibbiyu su yi aiki da ita, to ko shakka babu da sun ci albarkacin sama, sun ci albarkacin ƙasa. Da Allah ya tuttuɗo musu arziki daga sama, kuma ya burin ƙasa arzikinsu da zaman lafiyarsu da kwanciyarsu hankalinsu a ƙasa. To haka Allah ya ce daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ubangiji ya ce ga misali nan na wani mamakon gari wanda waɗansu malamai suka ce birnin Saba'i ne, kamar yadda Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim as-sayla al-arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa asl. Ubangiji ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Da haka dai ya ƴan uwa, gwargwadon tubanka ga Allah, gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon samun Kyakkyawar alaƙarka ta hanyar tuba daga zunubai da kyautata ayyuka tsakaninka da mahaliccinka, gwargwadon yadda rayuwa za ta yi maka daɗi. Idan kun kasance haka a gidanku, sai ku ji daɗi. In kun kasance haka a unguwarku, sai ku ji daɗi. In kun kasance haka a local government ɗinku ko a jiharku ko a ƙasarku, sai ku ji daɗi. Amma idan dukkaninku kuka haɗa baki kuna saɓa wa Allah, daga state har local government, har unguwanni, har gidaje, har ɗaiɗaiku, to kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa, kowa sai ya ji a jikinsa. Idan ku Allah Maɗaukakin sarki ya nufe ka kai kaɗai ka tuba, Ubangiji sai ya azurta ka da kwanciyar hankali da nutsuwa da sauƙin rayuwa a matsayinka na kai kaɗai. Domin ka'idar Allah subhanahu wataala baya kama wani da laifin wani. La taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukan alhaki da zunubin wata. Da haka ya ƴan uwa, mu gaggauta tuba a ɗaiɗaikunmu, a matsayin gidajenmu, a unguwanninmu, a ƙananan hukumominmu da ƙasarmu baki ɗaya, don mu ci albarkacin Ubangiji, don mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali, don mu samu yalwar arziki. Ubangiji subhanahu wataala ba dan yana da buƙatar komai a wajenmu ba, amma yana tallata mana tuba dan rahama da jin kai da yake da shi tattare da mu. Allah madaukakin sarki ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah man baki ɗayan ku, ya ku masu imani, dan ku samu babban rabo. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba man zuwa ga Allah tuba na gaskiya. Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum. Kiris ya rage in kun tuba, Ubangijinku zai kankare muku dukkan zunubanku. Wa yudkhilakum jannat, kuma ya shigar da ku aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. Yawma la yukhzi Allahu an-nabi, a ranar da Allah ba zai tabar da annabi ba, ba zai kunyatar da shi ba. Wallazina amanu ma'a, da dukkan waɗanda suka yi imani tare da shi. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, hasken su yana tafiya ta gaba gare su da kuma ta ɓangaren daman su. Yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya ubangijin mu ka cika mana hasken mu, waghfir lana, ka gafarta mana zunuban mu, innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne a bisa ga dukkan komai. Allah ya ce inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu tuba kamar yadda yana son masu tsarkaka. Tsarkaka daga najasa, tsarkaka daga zunubai, ta hanyar tuba, ta hanyar istighfari. Allah bai ce yana son tuba ba, amma ya ce yana son, bai ce yana son zunubi ba, amma ya ce yana son tuba. Malamai suka ce saboda Allah ya san daman ba yadda za a yi dan adam ya zauna babu zunubi, domin haka ya halicce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ba kwa zunubi, Allah zai shafe ku yayi wasu halittar daban, domin Allah ya halicci bayin da ya san za su yi zunubi ne, amma kuma a lokaci guda ya ba su maganin zunubi, shine tuba zuwa gare shi. Lokacin da Allah ya halicci 'yan adam ya tabbatar da za su yi zunubi, shedan ya yi farin ciki domin yana ganin ya samu abokan tafiya. To amma sai Allah ya buɗe wa 'yan adam ƙofar tuba, daga nan kuma ba a sake ganin farin ciki tare da shedan ba, saboda ya san koman girman zunubi in bawa ya tuba ga Allah, Allah ya shirye ki da ya yafe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, Allah yana farin ciki da tuban bawansa sama da farin cikin ɗayanku wanda ya samu kansa a halin kakanikayi a cikin dokar daji akan dabbarsa tare da abincinsa da abin shansa. Dabbar ta tutsu ta kada shi, ta gudu da abincin da abin shan, ya sadakar mutuwa zai yi. Yana kwance yana jiran ajali ya cin mai, sai ga dabbar ta dawo ta zo ta tsaya a kansa. Da ya tashi saboda farin ciki ya kama ragamar dabbar, ya tabbatar da ita ce, ga abincinsa ga abin shansa a tattare da ita. Farin ciki yasa yayi subid da baka, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbi, ya Allah lalle kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Tsananin farin ciki yasa ya gigice har ya faɗa wa Allah haka. Manzo Allah ya ce to farin cikin da Allah yake idan mai laifi ya ce na tuba ya Allah, ya fi farin cikin da wannan mutumin yayi a lokacin da ya ga dabbarsa ta dawo zuwa gare shi. Ba wai fa dan tuban mu zai ƙara Allah komai ba, a'a. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ibadi inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, ya ku bayina ku sani ni aikin ku tara muku kawai nake. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya je lahira ya tarar da kyawawan ayyukansa sun rinjayi munana, to ya gode wa Allah da ya masa gaman katari zuwa ga haka, babu ragi babu daɗi. Wa man wajada ghaira zalik, wanda kuma ya je ya tarar da miyagun ayyukansa sun rinjayi kyawawa, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa ya zargi kansa, shi Allah kawai tara ma yake yi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa 'alayha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Da haka Ubangiji baya zalunci. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. A wata ayar Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi wa kansu da kansu tabargaza ko.
Kuka tara wa kanku da kanku munanan ayyuka ta hanyar zunubi da sabo, la taqnatu min rahmatillah, duk da haka kada ku ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, lalle Allah subhanahu wata'ala yana gafarta zunubai baki ɗaya. Inna Allah innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. A wani hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce: ya ibn adam, law balagat dhunubuka anana sama thumma ataitani thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya kai dan adam, da zunubanka za su kai suna tabo sama saboda cika, kuma ka zo ka ce in yafe maka, to ni kuma zan yafe maka, kuma ba abin da ya dame ni, ba abin da ya dada ni da ƙasa. Ya ibn adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, ya kai dan adam, da zaka zo min da cikin tsakoyin duniya na zunubi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, sannan ka gamu da ni baka shirka da ni da komai, la ataituka bi qurabiha maghfira, ni kuma da na zo maka da cikin tsakon kwanin ƙasa na gafara. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. A cikin Musnad na Imam Ahmad daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa ya dace, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, law akhta'tum hatta tamla'a khatayakum ma baina samai wal ard, da za ku yi ta zunubai har zunuban ku su cika sama da ƙasa, inji manzo Allah, thumma astaghfartumullaha laghafara lakum, sannan ku dawo ku tuba ku nemi gafarar Allah, wallahi zai gafarta muku. Ya ƴan uwa, yawaitawa daga istighfari abu ne mai kyau, abu ne wanda yake ƙarar mutum lafiya, ƙarar mutum arziki, ƙarar mutum kwanciyar hankali, ƙarar mutum haske da kaifin basira da tunani da kuma lafiyar gangan jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe istighfari ya zama wuridinsa na kullum, tare da cewa baya zunubi, tare da cewa Allah ya ce ya gafarta masa komai in yayi da in ma zai yi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wanda yake nuna cewa istighfari ba wai sai kana da zunubi ba, ballantana ma ba zai yi din kai ka zauna baka da zunubin ba. To in ku manzo Allah duk da baya zunubi kullun yana cikin istighfari, ina gani, ina ga kai, ina ga mu baki ɗaya da kullun a cikin zunubi muke. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, amma tare da haka ya koyar da mu mu yawaita istighfari dan girmama Allah kuma dan samun kusanci zuwa gare shi. Manzo Allah ya ce: inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Ni ɗin nan da kuke ji da gani, inji annabi, nakan tubar wa Allah in nemi gafararsa a wuni ɗaya sama da sau 70. A wata ruwayar, inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra, ni da kaina, inji annabi, ina neman gafarar Allah a cikin wuni guda har sau 100. Da haka malamai suka ce ba laifi ba ne dan ka riki wani adadi da wani lazimi na istighfari da zaka rinka yi, ko dai kai sau 70 ko kai sau 100, in ma ka ga dama ka iya zarta haka. Domin suka ce tsayawa akan adadin 100 ko 70 da annabi yake ba yana nufin a tsaya a nan ba kadai, a'a, yana nufin yawaitawa, in ma da za a yi sama da hakan da babu laifi. Lokacin da aka fi son mutum ya yi istighfari a cikinsa kuma Allah ya fi karɓar istighfari a cikinsa shine ƙarshen dare, lokacin sahur, gab da lokacin ketowar alfijir. Ubangiji ya ce: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na ƙwarai sun kasance ba sa bacci dukkanin dare, kuma idan goshin asuba ta kusa sai su tashi su yi ta istighfari. Abdullahi dan Umar ya kasance ko sallah yake yi, da zarar asuba ta kusa yakan dakatar da dukkan wani nau'in zikiri da nau'in ibada sai ya koma istighfari, domin kasuwar istighfari daga rabasarsa ta fi ci a ƙarshen dare. Shine Allah ya sake cewa: wal mustaghfirina bil ashar, ina yaban bayi masu istighfari a lokacin sahur, a goshin asuba, a ƙarshen dare. Annabi Yaqub, ƴaƴansa da suka batar masa da ƴan uwansu Yusuf da Bunyamin, a ƙarshe suka tabbatar da sun yi abin da bai dace ba, sai suka zo suka ce: ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, ya baban mu ka roƙa mana gafarar Ubangiji, lalle mun yadda mun yi laifi. Sai ya ce: saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Ku kwantar da hankalinku, akwai wani lokaci na musamman wanda a shi nake roƙon gafara a wajen Allah, shi ko Allah mai gafara ne mai jinƙai. Malaman tafsiri suka ce yana nufin sai goshin asuba ya zo, sai gab da lokacin wayewar gari, lokacin ketowar alfijir, sannan zai roƙa musu gafara, domin a wannan lokacin istighfari ya fice. Ya ƴan uwa, istighfari ba shine kawai ka rinka furta kalmar astaghfirullah astaghfirullah ba. Kana furtawa da baka kuma zuciyarka tana hararo ma'ana, sannan kana yin alƙawari ne da Allah cewa laifi kaza da nake ba zan sake ba. Shi yasa Malam Abdurrahman mai Ahlari ya ce: wa shurutut taubatin nadamu ala ma fata. Sharadin tuba fa dole sai kayi nadama akan abin da kai a baya. Wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbihi, kuma kai niyya da alƙawarin ba za ka sake wannan laifin ba. Tsakaninka da Allah in kai haka, to wannan tuban ya zama karɓaɓɓe.
Da sauran sharuɗa. Ko da a ce daga baya shu'umanci da rinjaye na shaidan da zuciya ya sake mai da kai, to dai wancan da kai Allah ya karɓa, wannan kuma sai dai a sake buɗe maka sabon fayil. Amma lokacin da kake astaghfirullah astaghfirullah, a zuciyarka babu nadama, jira ma kake yi ka gama istighfarin ka sake komawa, to ka sani wannan istighfari da kake wasa ne, Allah madaukakin sarki baya sauraron ka. Inna Allah la yastajibu du'a min qalbi rajulin ghafilin lahi. Allah baya karɓar addu'a wanda istighfari nau'i ne daga cikin nau'ukan addu'a daga zuciyar mutumin da yake rafkananne mai nufin wasa. Duk lokacin da kake addu'a ko kake roƙon gafara, zuciyarka tana nufin wasa da wargi, ba da gaske kake ba, to Allah baya sauraron ka. Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana zunubanmu, ya kankare mana laifuffukanmu, ya ji kan magabatanmu, ya ji kan dukkanin wanda suka rigaye mu gidan gaskiya cikin musulmi tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau. Ya Allah madaukakin sarki, ka karɓa mana, lalle kai mai karbawa ne. Ya Allah madaukakin sarki, lalle mun zalunci kanmu, in baka gafarta mana ba lalle za mu kasance cikin tababbu hasararru a cikin bayi. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya Ubangiji, ka tsare mu azabar wuta. Ya Ubangiji, ka gyatta halayenmu, ka gyatta halayen ƴaƴanmu, ka gyatta halayen shugabanninmu, ka gyatta halayen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka haɗa kanmu akan abin da kake so ka yarda da shi. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. La Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya ƴan uwa, hakika ya tabbata daga Abdullahi dan Amr dan As, ya ce na lura da manzo Allah yana zaune a waje guda yakan yi istighfari sau 100. Yana yawan faɗar rabbi gifirli wa tuba alayya innaka antat tawwabur rahim. Da haka ko hira kake a majalisi, ko a zaune kake a rumfarka ta kasuwa, ko ma a ina kake, ka yawaita lazimi na istighfari, ba sai ka riki carbi ba. Manzo Allah yana zikirinsa, wani lokaci a fahimci yana yi ta hanyar motsa baki, wani lokaci ma a ji sauti ya subuta ya fito ba tare da ana lura da cewa yana irgawa ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na fice da ku ku rinka irga laifuffukan ku sama da irga ayyukan alherin ku, domin ayyukan alherin ku Allah ba zai zalunce ku ba. Ko kayi baka sani ba Allah zai aje maka. Amma zanubin ka shine wanda in kana irgawa ka san adadin lissafin da adadin girman lambobin, in kana da rabon shirya wata rana sai ka tuba ka daina, sai ka rinka ragewa a hankali a hankali. Allah subhanahu wataala ka yafe mana zunubanmu. Magabata suna cewa at-ta'ibi ani dhanbi kamar la dhanbala. Duk mutumin da zai auri istighfari ya lizumce shi, to a wajen Allah fa kamar ba mai laifi ba ne ba. Ko Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa miji. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
To kashe.